Jama'a, assalamu alaikum warahmatullahi, barkanmu da sake kasancewa da ku a wannan channel mai albarka, Hikima TV. Ku danna mana alamar subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa, ku yi like na wannan bidiyo, mun gode. Ga wani sabon aikin NGO ga masu qualification na secondary da kamfanin World Food Program. Kamar dai yadda aka saba, link ɗin yana ƙasan wannan bidiyo, wato description na wannan bidiyo, wanda da kun shiga zai kawo ku wannan shafi da kuke ga, wanda a nan ne za ku ga cikakken bayani akan yadda za ku nemi aikin NGO ga masu qualification na secondary, wato a kamfanin World Food Program. Kamar dai yadda kuka sani, shi dai aikin NGO aiki ne wanda baya ƙarƙashin gwamnati, wato non-governmental organization. Aiki na wata ƙungiya ko na wani kamfani babba wanda suke ɗaukan ma'aikata kuma su ɗauke su ko na wucin gadi ko kuma na tsawon lokaci mai tsayi, sannan kuma tare da ba su albashi mai yawa. Aikin NGO aiki ne dai da yake da daɗin amfani, musamman ga waɗanda suka same. Saboda haka, ga dukkan wanda yake da sha'awa, masu qualification na secondary, idan kana da shaidar kammala secondary, to wannan damar taku ce. Don haka link ɗin yana ƙasan wannan bidiyo da description kenan, da kun shiga zai kawo ku wannan shafi da kuke ga, wanda a nan ne za ku ga cikakken bayani game da shi wannan kamfanin na World Food Program. Wato shi dai World Food Program, wato kamfani ne na samar da abinci, kamfani ne na abinci na duniya wanda yake da reshe kuma yake taimakawa ta ɓangaren samar da abinci, musamman a Majalisar Ɗinkin Duniya da kuma babbar ƙungiyar jin ƙai ta duniya da kuma magance yunwa da tattalin arziki. Wato wannan ƙungiya ta shirya tsaf domin ta ɗauki ma'aikata wanda suke da kwalin sakandare, sannan kuma za a yi aikin ne a garin Kano. Ba wai dole sai kai mazaunin garin Kano ba ne, idan har kana da sha'awa to za ka iya cikawa. Don haka link ɗin, kamar yadda na faɗa, yana ƙasan wannan bidiyo description, kun ga zai kawo ku nan, wanda wannan bayani mai tsayin da kuke ga shi ne ƙarin bayani game da shi wannan kamfanin da kuma abubuwan da ake buƙata. Don haka daga nan sai ku yi ƙasa gun da aka rubuta "apply now", sai kawai ku danna wurin kamar haka. Bacin kun danna, sai ku jira kaɗan, daga nan za ku ga ya buɗe yayin da zai kawo ku wannan shafi. A nan kuma a nan za ku ga tsarin aikin, wato lokacin aikin da qualification da kuma wajen da za a yi aiki, sannan kuma da dokokin aikin, ga su nan duk za ku iya karantawa. Bacin kun gama karanta, daga nan ga wani link nan, wannan jan, to shi za ku danna, sai ku danna kansa kamar haka. Da zarar kun danna, zai wuce da ku shafi kai tsaye, wanda a nan zai kawo ku cikin wannan shafi. To nan ma za ku iya ƙara karanta domin ku ƙara samun ƙarin bayani, ko kuma ku yi can ƙasa. Idan kun yi ƙasa, akwai wajen da aka rubuta "apply" a ƙasa. Yawwa, ga shi nan kamar haka, to sai ku danna kansa kamar haka. Bacin kun danna, idan ya buɗe, sai ku yi login, wato ku yi create account nan kenan, sai ku yi create an account, sai ku yi shiga ku yi creating account. Misali, idan kun danna kamar haka zai buɗe, to a nan za ku yi creating account. Nan za ku sa email address ɗinku, nan za ku maimaita email address, nan ku sa email address ɗinku, nan ku maimaita shi, nan ku sa password, nan ku maimaita password, nan first name, nan last name, nan last name, nan kuma sai ku shiga. Bacin kun shiga, ku zaɓi ƙasar da kuke. Daga nan sai ku zo ku danna wannan wurin. Idan kun danna kamar haka, idan ya buɗe, ku bayan kun cika nan zai nuna muku wani wuri, sai ku danna accept, sannan sai ku yi create, ku danna create an account. Da zarar kun yi creating, to daga nan zai wuce da ku shafi na gaba, ko kuma ya dawo da ku nan yayin da za ku yi login a nan wurin kenan. Wannan shafin inda ku shigar da email ɗinku da kuma password ɗinku a nan wurin. Misali kamar haka, bacin kun shigar sai ku danna sign in. To daga nan za ku ga shafin ya buɗe yayin da zai kawo ku ku danna apply ɗin, zai sake dawo da ku inda za ku danna apply, ko kuma kai tsaye ya wuce da ku cikin shafin kamar yadda kuke ga, wanda a nan za ku ga dukkanin bayanai da kuma abubuwan da ake buƙata. Yawwa, daga nan ga misali nan za ku shigar da lambar wayar ku, su date of birth ɗinku da komai da komai dai gashi nan duk za ku shiga, sai ku tsaya ku duba a hankali. Bacin kun gama shigarwa, sai ku duba daga nan gefe akwai inda aka rubuta "save and next", sai ku danna wurin. To da kun danna nan zai wuce da ku shafi na gaba, wanda nan ma su ƙara ba ku wasu abubuwan da za ku cike, sai ku cike. Bayan kun kammala, to daga nan a ƙarshe za ku yi submitting. Da kun yi submitting, shikenan, kun yi apply na wannan aiki, sai ku jira saƙonsu ta email idan sun ɗauke ku. Allah ya ba da sa'a, Allah ya taimaka. Kada a manta, link ɗin yana ƙasan wannan bidiyo, wato description.